Ni in ni ne a gurina, ni yaban Annabi ibada na ɗauke shi, ibada na ɗauke shi, saboda duk abin da ya zamana, malaman usulul fiqh suna cewa duk abin da ya zama ba zai tsaya ba, duk abin da wajibi ba zai tsaya ba sai da shi, to shi ma wajibi ne. In dai soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ce, kamar yadda Allah ya faɗa Alƙur'ani, wajibi ne ka so manzo Allah, wajibi dole ne. To in dai kuwa akwai abin da zai sa soyayyan nan ta tsaya, to shi ma ya zama wajibi. Da haka ni a guri na yaban manzo Allah ibada ce. Ya Mahmud, ƙaunar ka ta shiga raina.
Shikenan.
Shikenan an shiga. Ko ya rabbana salli bi Muhammad la'arabi, shikenan.
Shikenan, kaga ba wani dogon zance.
Ka ɗauki Malam Rabi'u Usman Baba.
Kowa zai haddace cikin sauƙi.
Begen manzo ba zan bari ba, dan abu dan kenan, simple. To idan zaka fara yin kasida, kai ƙoƙarin koyar wannan an shikan yan gajeru, yan gajeru, sannan zaka samu sauƙi gurin yin kasidar dauri. Amma in ka ce ai na ji waƙar wane yayi wata waƙa mai anshinta mai daɗi amma mai wahala, amma ni ma irin ta zan gwada, to da farko dai za a rasa hadafi, za a rasa masu sauraro, sannan za a rasa abin da ake nema na a samu na kasidar. Idan ya zama na kana da waɗannan wayannan abubuwan guda uku, to audience fa ba za su
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da arzikin ci gaba da kasancewa da ku a cikin shirin zauren masu yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shirin da ke tattaunawa ko kuma ke koyar da ku ilimi kan waƙoƙi na yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kamar kowane mako, a wannan makon muna tare da Malam Muhammad Ishaq Munshid, wanda mawaƙin yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne a jihar Kano. Munshid, barka da kasancewa da mu.
Barka da kai.
A wancan makon mun ɗauko shiri kuma shirin ya yi daɗi, amma lokaci bai bayu mu ci gaba da gabatar da shi ba, dole muka tsaya. Saboda haka a wannan makon za mu ɗora daga inda muka tsaya. Shin waƙoƙin yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suna da nau'o'i ko kuma rabe-rabe?
To nau'i ko rabe-rabe za mu iya cewa ta fanni biyu ko ta fuska biyu. Ta fannin abin da za a yaba da kuma ta fannin tsarin waƙar. Idan mun ɗauke shi ta fannin tsarin abin da za a yaba, to za a ce yaban Annabi yana da rabe-rabe, kamar misali yaban halaye, yaban siffofi, yaban mu'ujiza, yaban godiya, yaban aiki, yaban soyayya da makamantan waɗannan. Abin da ya shafi abin da za a yaba kenan, ma'ana abin da za a waƙe. Idan ko mun ɗauke shi ta siffar sigar waƙar, to akwai nau'i na ƙasida yabo da ake yi da bandiri. Akwai yabon da ake yi da piano na zamani. Akwai yabon da ake yi babu kiɗan gaba ɗaya. Sannan
waƙar za a zo a zuba ta haka.
Sannan a cikin nau'in tsarin yin waƙar akwai waƙar da take ɗauke da nau'i na amshi, ma'ana a faɗa a amsa. Akwai ƙasidar da ba ta buƙatar amshi, kamar za a ce zube ce.
Kamar misalin kamar infiraji.
Madalla, kamar infiraji na Malam Aliyu Na Mangi, kamar irin ƙasidun su Malam Ali Aƙilu, kamar irin su ƙasidun Malam na makarantar Lungu. Duka irin waɗannan kaga ƙasidu ne da suke a wani lokacin ba sa buƙatar amshi, a zube ne kawai, zubo su ake ba tare da amshi ba. To waɗannan nau'in zai iya kasancewa in ta can ɓangaren ne ga yanda suke, in ta nan ɓangaren ne ga yanda suke.
To kamar ta fuskar ilimi da adabi, gida nawa ake rarraba waƙoƙin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To shi adabi a gurinsa ai abubuwa ne guda uku. In an ce adabi ya ƙunshi misali waƙa ko Da wasan kwaikwayo ko da kuma zube. Wannan su suka haɗa suka yi adabi. To idan a fannin adabi za mu yi maganar abin da ya shafi yabo, to sai dai mu bambance tsakanin ita ƙasida da madahu kuma. Ko mu bambance tsakanin nau'in waƙa da nau'in madahu da nau'in kuma ƙasida. To idan ta wannan fannin ne, sai mu ce rabe-raben da za a iya samu ta fuskar adabi shine ana iya samun waƙa ta madahu wadda ta amsa sunan ƙasida. Ana kuma iya samun madahu ba tare da ƙasida ba. Ana kuma iya samun ƙasida ta zube amma ba madahu ba ce ba, waƙa ce. Saboda haka dukkanin madahu ƙasida ce, kuma dukkan madahu zai iya zama zube ne. Amma ba duk ƙasida ce za ta zama madahu ba.
Kaga dama Tambayar gaba tana tambaya ne wai me ya bambanta waɗannan da juna?
Nau'o'in. To shi madahu nau'in yabo ne ziryan, nau'in yabo ne ziryan. Ita kuma waƙa ko ƙasida za ta iya zama wa'azi ce, za ta iya zama zambo ce, za ta iya zama shagube ce.
To amma Munshid, ka san a dinga yin ta gwari-gwari. To in aka ce madahun nan, kamar akwai haka waƙa da ake ta akwai littafin ishiriniya da ake karantawa, kamar wannan ne.
Na fahimta. To ai shi in an ce madahu, kalmar za mu fassara. Ko? In an ce madahu, yabo kawai ake nufi. Yabo. To a baya kuma a jawabin da muka yi na baya mun yi magana akan cewar yabo ba lallai sai waƙa ba. Yawwa, a iya zuwa a karanta ɗabi'u da halaye na mutum, sunansa yabo.
Yanzu ka san masu karatun ishiriniya za ka ga 'yan madahu ake ce musu.
Sai a ce 'yan madahu.
'Yan madahu su ko masu yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu yabo ake musu.
Sai a ce Masu yabo.
Zuwa ka ga dole mutum ya gane cewa kusan abin duk yabon Annabi ne. Waɗancan kawai ana ce musu 'yan madahu ne
Dan a fahimta, dan a ware ne, amma duk yabo sunansa madahu. Duk yabo in dai kasida ce ta shafi yabo, sunansa madahu.
To, A tambayar mu ta gaba, kuma ita ce ta huɗu, shine shin duka waɗannan yaban da ake yi suna da manufa ce guda ɗaya ko kuma kowanne da manufarsa?
Yawwa. Za ta iya yiwuwa shi musamman kasida, musamman ta yaban Annabi, ta ta'allaka da jigo da aka gina waƙar a kai, saboda duk waƙa tana da turakun da za a gina ta a kai. Wataƙila nan gaba na san za mu zo kanta.
Za mu zo.
To amma shi jigo shi yake massala a rabewar abin da manufa za ta tsaya a kai. Idan aka yi wa kasida jigo a fannin yabo, to an san yabo ne. Idan aka yi wa kasida jigo a fannin zambo, to zambo za a yi. Idan aka yi kasida jigo da kirari, to kirari za a yi. Saboda haka rabe-raben yana ta'allaka ga wanda izo zai yi waƙar, me yake so ya waƙe, Me manufarsa.
Me manufarsa?
Manufarsa ita za ta rarrabe tsakanin kasidarsa da ta wani.
Yanzu kaga misali wani zai zo ya yi waƙa ne kawai so yake yi ya gwada irin kyawawan ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan jigo ko kuma manufarsa Yaban kyawawa.
jigonta yaban kyawawan ɗabi'u.
Wani zai ce a wasu aikace-aikace ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake so ya fito da su a waƙe, ko ya fito da yaƙoƙinsa da ya yi da sauransu, ko ya fito da wasu hukunce-hukunce na addini.
Kamar yadda isar da saƙo, yawwa, ayyuka ne, kaga wannan. Madalla. To duka irin wannan kaga manufarsa ita za ta bambanta kasidar da yake yi.
To tambayar mu ta baya can ta fito mana da bayani kan shi menene madahun nan. Sannan ita wannan tambayar cewa take yi a ƙara yin bayani kan madahu.
To madahu, kamar yadda muka faɗa, an ce madahu yabo ne, madahu yabo. Saboda haka in an ce a ƙara bayani akan yadda za a fahimci yabo, to shine kamar yadda na faɗa a baya, yabo ya rarrabu da yawa.
Yaban ɗabi'u, yaban ayyuka, yaban halaye, yaban godiya, yaban soyayya da sauransu. Duk abin da aka ce wani abu ne za a yabe shi, to ai kyakkyawa ne. Saboda haka in ka ɗauko waɗanda ake cewa 'yan madahudu, su ɗin 'yan ishiriniya, ka ɗauko zallar ishiriniya, za ka ga yabo ne. Amma wataƙila an haɗa shi da abubuwa da yawa. Akwai yaban halaye, akwai yaban ɗabi'u, akwai yaban mu'amala, akwai yaban irin yadda shugaba ya yaƙoƙi, ya isar da saƙo da abubuwa duka a tattara a ciki. Haka in ka ɗauko hamziya, ita ma sai ka ga tun da wani lokacin ma ita ta ɗauko tarihi da yaban yadda haihuwar shugaba sallallahu alaihi wasallama ta kasance, da kuma in ka taho ciki yaban halaye da ɗabi'u da komai duk zaka samu a ciki. To wannan kaga a taƙaice sunan shi yabo, saboda wataƙila ko da ana bayani ne akan haihuwar shugaba, zaka ga an ƙulla bayanin ne da yabo. Ko an ƙulla bayanin ne da yabo a haɗe da me? Da ba da labari. To shi yasa jigo a waƙa, idan mutum ya isan menene jigo a waƙa, to ba za a sha wahala da shi gurin fahimtar abin da yake so isar na saƙonsa ba. Amma in ba shi da jigo, sai ya tafa gambagan, ya faɗa nan, ya dawo nan, ya faɗa, ba a san ina ya je ba.
Shi jigon nan a cikin waƙen mutum zai zuba shi ya ce ga jigonsa, ko kuma kawai tun a sama ne misali zai samar da wani rubutun bayani, wannan waƙar mun yi ta ne akan abu kaza?
Mafi aksarin sha'irai waɗanda suke gwanaye, za ka ga akan amshi suke gina jigon waƙa. Jigon, an ce jigon waƙa shine abin da zan faɗa a cikin waƙata, saƙon da nake so in isar a cikin waƙata shine wannan. Saboda haka jigo tun a amshi ake gina jigo. Misali yanzu idan ka ɗauki wata waƙa da aka yi a baya-bayan nan da ɗan ta ɗan jima, "Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba." Idan mutum mai nutsuwa ya saurari anshin, ba sai an gaya ma me za a faɗa a ciki ba. An riga an gina maka jigon abin da za a faɗa a cikin waƙar. Ka san magana za a yi ta rayuwa, za a lissafa ma ya rayuwa take, ya farkonta, ya tsakiya, ya ƙarshe, ya kamata a yi mu'amala, ya bawa zai mu'amalanci ubangijinsa, ya zai yi ibada, ya zai wa, ya zai tarar da Allah, ya zai samu sakamakon. Kaga duk wannan an gina maka jigo tun a amshi.
Menene kasida kuma me ya bambanta ta da madahu? Saboda zaka ga tambayar tana da alaka da abubuwan da muka tattauna ɗazu. Amma kaga ai shirin mun faɗa cewa makaranta ne. Wannan kawai yan kasida daban, yan yawwa.
To kasida, duk kasida tana da mazauninta a matsayinta na kasida. Amma kuma duk madahu kasida ce. Amma kuma ba duk kasida ce madahu ba. A iya samun kasida, ita kasida ta ƙunshi abubuwa da yawa. Kamar da na faɗa, kasida yaban wani ne ma daban. Ko a labari ma za ka ba da. Ko labarin wani abu wanda ya shafi rayuwarka, ko labarin wani abu wanda ya faru, ko kuma ma ƙirƙirarren labari ne kake so ka bayar don ka cimma wani buri ko kuma wani saƙo da kake so ka isar. Za a iya ajiye shi a fannin kasida. Amma madahu tsantsa yabo kenan, musamman wanda ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka bambancin kasida da madahu kamar bambancin a ce ma musulmi da mumini. Duk musulmi, duk mumini kai musulmi ne, amma ba duk musulmi ne mumini ba. Kaga kenan duk madahu kasida ce, amma ba duk kasida ce madahu ba. Ya haka yake.
To muna fatan kuna amfana da wannan shirin da muke gabatar muku. To cikin waɗannan rabe-raben, ina matsayin zikirin yabo kuma zikiri da ake yin sa na yabo?
Zikiri da ake ne kamar zikirin yabo a cikin
A cikin yabo ne, amma a sako zikiri kamar na ga wani bidiyon ka dan baya bayan nan yana trending, ka je majalisi, ina ga na wato akwai sunan sha'irin nan mai ambato ake ce masa, ko ba mai ambato, ana ce masa mai yabo, ina la ilaha illallah Allah Tijjanawa na zikirinsu.
Abdullahi Sirrin Fatai.
Abdullahi Sirrin Fatai.
Eh, Sirrin Fatai.
To akwai waƙarsa zaka ga a cikin yabon ana ta Ana zikiri ko ana kaza kaza kaza.
Zikiri. To kaga wannan shi ai dama zai ta'allaka ne da abin da ya shafi sufaye. Idan mutum sufi ne yana yaban Annabi, to dama baka raba sufi da zikiri. Duk wanda yake bin ɗariƙar sufaye, wala Tijjaniya, wala Ƙadiriya, Naƙshabandiya, Arusiya, ba za ka rasa shi da zikiri ba. Saboda haka in yana cikin yabo zikiri ya ja shi, kawai zai faɗa ne, tunda da yabo da zikiri duk kusan abu ɗaya ne. Zikiri kamar ambato kenan ai ko ambato. To idan na ce ina zikirin Annabi, ma'ana ina ambatan Annabi.
Wato mutum
Ina zikirin Allah, ina ambatan Allah.
Wato mutum duk zai iya yi.
Eh.
Kana yabanka kawai sai a ji Ka faɗa.
kai ka faɗa zikiri ɗaya ne. Ƙwarai kuwa.
A ina waƙoƙin Hausa na yaban Annabi suke a cikin wannan zubin? Shin waƙoƙin na Larabci ne kawai ake maganar su, ko kuma su waƙoƙin Hausa ana sa su a cikin waɗannan?
A dole ai duk abin da aka ce na Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, to ai shi bai da space fine, ma'ana bai da wani keɓanci, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira.
Kowa da kowa aka
Kowa da kowa ne ma'aikin Allah. Saboda haka ba yaran da Annabi baya ji. Tunda Allah ya aiko shi ga dukkanin duniya, to ba wani yare da Annabi baya ji. In bai rabe ba Annabi da Yarabanci, Annabi yana ji. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa cikin hadisi cewar duk wanda ya mun salati, ana isar min da salatinsa zuwa gare ni. Ce wani dan wane ya masa. Dan haka duk da irin nau'in da ka yabi manzon Allah yana jin ka, saboda Allah ya aiko shi ne dama ga dukkanin talikai. Shi ba a keɓance wani guri an ce iya nan aka turo shi ba ma'aikin Allah. Saboda haka idan Bahaushe ya yaban Annabi da Hausa, Annabi yana ji. In bai rabe yaban Annabi da Yarabanci, Annabi yana ji. In aka yi da Larabci, dama yaransa ne. In aka yi da Inyamuranci yana ji. In aka yi da Fulatanci yana ji. Kowane yare in aka yi da yaban manzo Allah, sunansa yabo.
Masu kallon mu, muna kawo muku shirin Zauren Masu Yabo ne daga nan Martaba TV da Martaba FM Online masu yada shirye-shiryenta a social media. Sunana Suleiman Ibrahim Murdubu da nake jagoranta, kuma muna tare ne da Malam Muhammad Sani Ishaq Munshid, inda muke tattaunawa kan muhimman abubuwa da ya kamata masu son yabon Annabi su sani. Yanzu kuma shirin zai dora. A Munshid, me yasa yake da mahimmanci wanda yake rubuta waƙar yabon Annabi ko yake rubuta waƙa ya san rabar mahimmancin ko kuma ya san rabe-raben waƙar, ya ma san ita wannan waƙar da yake rubuta a wani kaso take? Me yasa ne yake da mahimmanci?
To dukkan wanda zai shiga cikin al'amari wajibi ne ya san al'amarin. Bai yiwuwa ka shiga abu da ka. Eh, bai yiwuwa ka shiga cikin al'amari da ka, tunda a ayar Qur'ani tana ga mana fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Duk abin da ka san baka sani ba, wajibi ne ka nemi sanin sa kafin ka shiga cikin sa.
Aikata shi.
Kamar da malam mai Ahdari yake gaya mana ko, wala yaf'alu fi'lan hatta ya'lamu hukuman lahi fihi. Kada mutum ya aikata wani abu bai san hukuncin Allah a ciki ba. To haka duk wanda zai shiga yabo kamata yayi ya fara sanin yabo kafin ya fara yi. Duk wanda zai shiga nau'in yabon manzo Allah ya kamata ya san nau'in yabon manzo Allah kafin ya shiga. Ka san ma wani fanni kake ciki. A'a, ni mai amshi kasida, mai amshi zan yi, mai piano zan yi, mai bandiri zan yi, a'a, mai wadda ba anshi ba kiɗa zan yi. Kuma in na zo ni wani irin labari, wani irin yabo zan yi, wani irin yabo zan yi. Ta yabo na harkokin abin da ya shafi ɗabi'un shugaba zan waƙe, a'a tarihi zan ɗauko, a'a yaƙoƙi zan faɗa, a'a dokoki zan kawo na musulunci, ko ko a'a zan yi ne na faɗakarwa, ko ko a'a zallar soyayya Annabi zan waƙe. To dole sha'iri a
ka san wani da matsala, wani zai zo ya yi waƙar sai ya haɗa nau'o'in.
A waƙa sai ga ya ɗauko nan ya
To ai kaga duk wanda ya wannan, kaga ba a san ina ya dosa ba. Wannan za ta hana audience masu sauraron ka sai suke sauraron ka.
Sai a saurari waƙa ba fahimta ba.
Duk mutumin da yake, in dai so kake yi mutane reasonable persons su dinga sauraron ka, to wajibi ya zama kana da hadafi. Amma ka zo za ka yi kasida, baka san a wani hadafi ka ɗora kasidar ba.
Kai kawai ka
Kana shiga kana fita, to ai ba ma'ana. Kuma me zan amfana da shi idan na zo na ce kawai so nake yi, misali in ce, misali sai na ambaci kasida ta da suna Kukana. Duk wanda ya taho zai saurari waƙan nan, babban abin da yake so ya ji me kukana. To idan na sauka daga kan wannan hadafin, shi kenan na warware hadafi na.
Kafin a ji kukan kuma ka tsallaka daji.
Yawo na Tsallakawa na wataƙila dariya ta na faɗa ma ba kukan na ba. To kaga ai babu ma'ana.
To idan yau matashi ya zo ya same ka, ya zo ce ina son na shiga na fara yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ya tambaye ka wani nau'in yabo ya kamata ya fara da shi, da wanne ya kamata?
Da'irar yabon Annabi. To nau'in yabo idan mutum zai fara, da farko dai bayan ya je makaranta, ya je makaranta ya samu ilimi na tarihi, tarihin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ji shama'il na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya san su, ya san dokoki na Allah akan bayi tsakaninsu da Annabi. Domin babban abin da yake zama haɗari shine mai waƙa ko sha'iri bai san abin da ake haƙƙi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai san haƙƙin Allah ba. Ya ɗauko haƙƙin Allah ya gwama da na Annabi, ya ɗauko haƙƙin Annabi ya gwama da na Allah, kaga an samu matsala. Sannan na biyu, bayan duk ya samu ilimi akan ladabi da soyayya ta Annabi da kuma tarihi, domin duk abin da aka ce kai kwaikwayonsa wajibi ne sai ka san shi, ko? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Duk mutumin da zai yabi manzo Allah, ya zama wajibi sai ya san tarihin Annabi ciki da bai, sannan zai iya waƙe Annabi. Sannan sai ka zo ka waƙe Martaba FM. Idan baka san ma'aikatan Martaba FM, baka san ya ake aikin Martaba, baka san ya ake ko baka san komai nata ba, ya za ka waƙe ta? To kamar da aka faɗa, idan wanda zai yaba Annabi ya samu waɗannan abubuwan, to wajibi ne kuma ya ɗauki salo irin nan sha'iranmu na baya. Shine ya fara ɗaukan salo na yin kasida mai ƙaramin amshi idan mai amshi zai yi. Idan kuma ma ba mai amshi zai ba, to ya ɗauki mai ƙaramin ɗango, ɗaya zuwa biyu. In ka ɗauki kasidin sha'iranmu na baya, za ka ga kasida ce mai sauƙin da duk wanda aka kunna yanzu, in baka taɓa jin waƙar ba aka zo aka yi ta anan, sai ka yi. Misali, ɗauki kasidar Malam Rufai a Yage, ya Mahmudu ƙaunar ka ta shiga raina.
Shikenan.
Shikenan an shi ko ya rabbana salli bi Muhammad la'arabi, shikenan.
Shikenan, kaga ba wani dogon zance.
Ka ɗauki Malam Rabi'u Usman Baba, begen manzo ba zan bari ba, dan abu dallada, shikenan, simple.
Kowa zai haddace cikin sauƙi.
To idan zaka fara yin kasida, kai ƙoƙarin koyar wannan an shikan yan gajeru, yan gajeru, sannan zaka samu sauƙi gurin yin kasidar dauri. Amma in ka ce ai na ji waƙar wane yayi wata waƙa mai anshinta mai daɗi amma mai wahala, amma ni ma irin ta zan gwada, to da farko dai za a rasa hadafi, za a rasa masu sauraro, sannan za a rasa abin da ake nema na a samu na kasidar. Idan ya zama na kana da waɗannan wayannan abubuwan guda uku, to audience fa ba za su
Wasu suna kallon waƙoƙin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin nishaɗi kawai. Yani kawai suna yi ne don nishaɗi. Kai a wani matsayi take?
To ni in ni ne a gurina, ni yabon Annabi ibada na ɗauke shi, ibada na ɗauke shi, saboda duk abin da ya zamana, malaman usulul fiqh suna cewa duk abin da ya zama ba zai tsaya ba, duk abin da wajibi ba zai tsaya ba sai da shi, to shi ma wajibi ne. In dai soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ce, kamar yadda Allah ya faɗa Alƙur'ani wajibi ne, Ka so manzo Allah wajibi dole ne. To in dai kuwa akwai abin da zai sa soyayyan nan ta tsaya, to shi ma ya zama wajibi. Da haka ni a guri na yaban manzo Allah ibada ce. Yadda san manzo Allah yake ibada, to haka yaban manzo Allah yake ibada ni a guri na. Amma wanda yake ganin shi yana yi ne kawai ko dan nishaɗi ko to fa hijratu ila ma hajara ilai. Yawa, amma ni dai abin da na fahimta kuma da yawan magabatan mu abin da suka ɗauka, yaban manzo Allah ibada ne. Wanda kuma ya bambanta yaban manzo Allah da ibada, to wataƙila manufarsa ita ce abin da zai samu kawai. Idan ya ɗauke shi nishaɗi, to kawai ya samu nishaɗi. Idan ya ɗauke shi ibada, zai samu ladan ibada. To ni abin da na fahimta kenan.
Laifin daɗi mushi aka ce ƙarewa, amma wannan shi daɗin nan bai ƙare ba.
Zai ci gaba.
Zai ci gaba. Fatan masu kallon mu za su ci gaba da bibiyan mu a shiri na gaba domin ci gaba da tattaunawa kan tambayoyin da suke da akwai a ƙasa da kuma waɗanda ku za ku iya aikowa ku yi. Don kuna da dama ku aiko da duk tambayar da kuke so da ta shafi harkar waƙar yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama domin malam ya amsa muku. A madadin wato waɗanda suka haɗa mu da ku, Buhari Ahmad Ibrahim Buhari da shi Malam Muhammad Sani Ishaq Daneji Munshid Munshidul Kabir.
ɗalibi dai. To, da sagir da zai fitar da ni ma a cikin yayyan na nake.
Ni da nake jagorantar shirin a kowane mako, muke fatan za ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu, suna nan a Facebook Martaba TV, Martaba FM, da YouTube Martaba FM, TikTok, duka za ku samu da sauran shirye-shiryenmu. Kuna da aiko da tambaya tare da tafka muhawara kan shirye-shiryenmu. Da haka nake cewa wassalamu alaikum, mu haɗu da ku a kashi na uku na wannan shirin.